Gaskiyar magana ita ce mun duba duk abin da ya kamata mu yi yadda doka ta bamu da tsawata wa shugaban ƙasa, ba shi kuɗin da yake buƙata da yin dokokin da suka dace wanda zai taimaka wajen tsaro. Duka muka tattauna, sai muka dai duk ittifaƙin cewa to abu ɗaya ne ba mai ba yanzu. Tsarin mulki ya ba mu dama idan mun yi iya namu iyawar abu bai canja ba, to dole mu faɗa wa shugaban ƙasa cewa kundin tsarin mulki fa ya ba mu dama mu tsige ka. Saboda haka yanzu mu daure mu faɗa masa, za mu aika masa da takarda mu ba shi sati 6. Sati 6 nan zai yi daidai da hutun da za mu ɗauka. Idan muka dawo ba abin da ya canja, to fa za mu aika masa da takarda cewa akwai buƙatan a tsige shi. Kuma wannan magana an yi ta ne duk yawanci in banda kaɗan, ba na so in faɗi su wane ne ba su yadda ba, amma tsiraru ne ƙwarai da gaske.
Ana maganar tsigewa sai an kai ga samun sa hannu haka da sauransu. Ina to kuka kwana game da wannan?
Eh to gaskiya ba a kai ga haka ba tukuna, tunda an ba da sati 6, ai kaga ba za a fara sa hannu ba tukuna. Amma inda a ce a lokacin da muka yi wannan zance an ce a sa hannu, to gaskiya da za a samu sama da 2/3 ma.
Amma kuma ba dama ku yi wannan ko kaɗai sai da wato samun goyon baya daga majalisar wakilai. Kana ganin za ku iya samun wannan?
Wakilai ma ai har sun fi mu zafi, za su goyi baya na tabbata.
Kuna wannan ba kwa gudun jama'iyyar ku ta APC ta hantare ku?
A mun san an zaɓe mu ƙarƙashin wannan jam'iyya, amma kuma kar ka manta fa kowa sai da ya rantsuwa. To shi rantsuwar nan wasa ne? Ka rantse za ka yi aiki tsakaninka da Allah, babu jin tsoro, babu kuma yin alfarma. Tun da ke wakiltan jama'a muke yi. To in jama'a suna cikin wannan hali, ai maganan jam'iyya kuma dole a kau da ita.
Wasu na ganin ya kamata a yi kafa kafa kada garin neman gira a rasa ido. Wannan batu na tsige shugaban ƙasa, ganin cewa gwamnatin kusan ma ta saɓi gangara, ba kwa ganin abu ne da ba sai an kai ga wannan tada ƙura ba?
Ai duk ina tsammani mai hankali zai ce shin da mu bari haka kawai don ya kusa mulki ya kusa karewa ba mu yi komai ba, kuma tarihi ya tuna da mu akan mutanen da suka kasa yin wani abu, ai gara mu taɓuka. Kuma wannan ma abin da ya faru ɗin ai ya jawo wasu 'yan canje-canje. Mun ga a cikin soja an yi canje-canje manya-manya kuma sun kai 100.
Sai dai wasu kuma na zargin cewar ku ne da hakkin sa ido wajen tabbatar da hukumomin tsaron nan su ma sun yi nasu aikin, kuma har aka kawo wannan gaba ba a samu wannan biyan buƙata ba. Ba kwa ganin kuma da naku laifin?
A'a, don kuwa in ka tuna sau nawa muke kiran jami'an tsaro. To yawanci in suka faɗa mana abin da suke kudurawa, ai dole mu ba su lokaci mu ga ko zai yiwu. To a haka ne muke ta tafiya muka kawo yanzu. Mu dai muna so har zuwa ƙarshe mu tabbata mun yi daidai gwargwadon abin da za mu iya. In abu bai canja ba, to na tabbata jama'an ƙasa za su yi wa kansu hukunci. Ai zaɓe ne yake gabanmu.